أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa TikTok a Saudiya. Alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Kamar yadda muka sanar, Allah ya iso da mu, gashi mun shigo cikin garin Madina, kuma mun ɗan kai ziyara inda muke kaiwa, kuma mun ɗan duba abubuwan da muka duba da dangane da abin da ya shafi wannan ƙalubale dai da ake ta magana, wanda alhamdulillahi, alhamdulillahi, abin da nake so ƴan uwa su sani shine duk mutumin da kaga yana magana akan wani abu, to cikin biyu za a yi ɗaya: ko dai abin yana damun shi a zuciya saboda dalilin abin da ake bai kamata a yi shi ba, ko kuma yana da wani ninkufarci da wani hassada da yake ma wannan abu. Cikin biyu sai an samu ɗaya. To alhamdulillahi, duk wanda suka fito a kyakkyawan zaton da muke yi akan magana abin da ya shafi mutanen Saudiya, irin abubuwan da suke faruwa da su, za mu ga da kyakkyawan niyya suke yi, kuma 'yan uwa ne na jini. Saboda duk inda kake, in ka ga ƙabilarka, ka ga mai launin fatarka, ka ga mai jin yarenka, duk inda kake a duniya in ka gan shi sai ka ga ka ga ɗan uwa. Saboda haka duk maganar nan da ake ta yi, ana yi ne akan rashin jin daɗin abin da ke faruwa a nan ɗin, abubuwan da mahukuntan suke. To bil haƙiƙa mun zo Madina yanzu, kuma insha Allahu rabbi za mu shiga Makka. In mun shiga Makka za mu je Riyadh, in mun je Riyadh za mu dawo Jidda, akan dai tabbatar da zama da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan idan an yi lakwa-lakwa ne akan abin da ya shafi su mazauna nan ɗin, da kuma yadda za a ƙarfafa abubuwan ta yadda za a riƙa, wato abin a cikwikwiye yake. Eh, gaskiyar magana a cikwikwiye yake abin, to sai an fito an warware shi. So da yawa mutane za su fahimci abin ta wani ɓangare. So shigowa ƙasa kamar Saudiya, ba ma Saudiya ba, kowace irin ƙasa ta duniya tana da ƙa'idojinta. To abin da ake yake faruwa shine shigowar, an tabbatar da shigowarka kuma an san me ka zo yi, sannan kana da shaidar da za ka zauna, shekara nawa za ka yi da sauransu. Musamman a Saudiya an riga an san akwai waɗannan dokoki. To shi yasa wasu abubuwan za su ta faruwa a bayan fage, babu wakili, babu sani, babu maya aka yi, sai dai a kawo a ce gashi an yi ma 'yan Najeriya kaza ko an yi ma baƙaƙe kaza, wanda ana yi ɗin ba ba a yi ba. To amma babu baki, ba wani gurin saƙo da za a sanar, saboda babu ya'ani wanda yake waliyul amr wanda ya zo ɗin. Yanzu kamar wani bidiyo da na taɓa sa, ta ce an aje ta a daji, sun ɗauko ta sun aje ta, bata ba gida gaba ba gida ba. So irin wannan akwai waliyul amr, dole ne a sani. Tun daga shi har ta yi bidiyo ta ɗauka, za ta iya kira ta ce ga ta tana guri kaza da sauransu. So irin waɗannan. So insha Allah rabbi, duk abin da ake so a yi dai ana so a yi gyara ne. Akwai su Alhaji Sani, akwai su yan uwa dai da yawa wanda muka yi magana da su, wanda bi iznillahi rabbi za mu tattauna da su a kan matsalolin ta yadda za a ga me ya kamata a yi. Insha Allahu rabbi abin ba zai gagara ba. Sannan mu sani cewa duk inda kake, ka zama wakilin kanka, ka zama wakilin addininka. Domin akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda ake gani sai a tunanin ai suna nan ne suna yin samun kuɗi, ana kaza ana kaza. Lallai ana business. Idan kai business za ka samu abin da za ka samu daidai gwargwadon samunka. Amma abin da ake so shine, kamar wata 'yar uwar na ga ta magana, kar idonki ya riƙa kaiwa ga wasu wanda kike ganin cewa suna kaza a social media, suna menene, ke ma ki tunanin wai in kin zo haka zaki. Yanayin niyyarka, yanayin taimakon da Allah zai maka akan dukkanin al'amuranka. Yanzu alhamdulillah muna nan Madina, za mu kwana wajen 12 a nan. Kuma ga duk wanda yake son mu haɗu ɗin, insha Allah rabbi za mu haɗu, za mu tattauna. Ga lambar waya nan zan sa da kuma masauki na gashi nan. Duk inda mutum yake a Madina Ko mace ko namiji tana da wani ƙalubale da take so ta tattauna da Akarami, kamar yadda wasu suka riga yanzu haka sun yi magana. Insha Allahu rabbi muna shirye domin taimakon juna, taimakekeniya ne yadda za a gudu tare a tsira tare. Kuma Allah ya tsare muku mutuncinku. Allah zai tsare muku mutuncinku ne a lokacin da kuka tsare ma kanku mutunci. Allah zai taimake ku ne a lokacin da kuka taimaki kanku. Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciyarku ne, ba abin da yake fita bakinku ba. So Allah subhanahu wata'ala shine mai komai, shine mai iko akan kowane al'amari. Masha Allahu kana wa malam yasha qadirin ala man yasha. Haka hukuncin Ubangiji yake. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa yadda muka zo lafiya mu koma lafiya. Wanda suke kan hanyar zuwa, Allah ya kawo su lafiya. Muna godiya sosai da irin karramawa da aka yi mana. Ga kuma baƙi suna ta kira, insha Allahu kar ku damu, in Allah ya za mu shigo Riyadh, in Allah da maka dama kuma nan dama nan ne kusan zama. Muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da bibiyan mu, kar a manta da addu'o'i ga ƙasar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.